Assalamu alaikum wa rahmatullah. Abubuwan da suke kawo ainihin tsarewar jinin al'ada, mace ta ga jinin al'adanta ya ƙi zuwa, suna da dama, amma ga kaɗan daga ciki. Da farko, ana iya samun dalilin ya kasance ƙarancin jini ne, mace idan ba ta da jini a jiki da yawa. Na biyu, ana iya samun toshewa ne a cikin magudanan jini da za su kai jinin zuwa ga ainihin mahaifa ta jinin al'ada. Na uku, dalilin yakan iya kasancewa gurɓatuwan ɗabi'ar zafi ne ko na sanyi na jikinta. Na huɗu, dalilin yakan iya kasancewa ainihin a ciyar da jariri ne, wato idan mace ta ɗau ciki jinin al'adanta yana tsayawa kenan. Sa'annan dalili na gaba yana iya kasancewa ƙiba ne ya yi mata yawa, na rinjayuwar ainihin kitse. So wannan shi ma zai sa jinin al'adanta ya tsaya, zai iya sa dalilin jinin al'adanta ya tsaya ta ƙi ganin shi ya zo. Sa'annan kuma idan mace tana ainihin aiki wanda yake na ayyuka ne na rai, kamar fushi, kamar damuwa, su ma suna iya sa jinin al'adan ya ƙi zuwa. Haka idan tana yin aiki ainihin wanda yake iya gurɓata jiki, kamar shaƙan iska wanda yake mai wari, duk suna iya taimakawa. So alamomin wannan ciwo a bayyane suke, amma abubuwan da suke iya bujurowa idan mace tana cikin wannan ciwon suna da dama. Wato abubuwan da suke shi ciwon tsarewar jinin al'adan yana haifar da wasu cututtuka na daban. Misali, yana haifar da ciwo a hanta, yana haifar da ciwo hanta ta toshe, yana sa ainihin ita ma spleen, wato saifa, ita ma ta toshe ta kuma yi ciwo. Sannan yakan bayu ga ainihin ciwo wanda yake na ciwon kai, ciwo ainihin wanda yake na amai, ciwo wanda yake na nau'in hauka, ciwo na hauka, na'am, har hauka yana sabbabawa. Sannan yakan samar da ciwo ainihin wanda yake na masokiya, ciwo a huhu, shi ma masokiya ne amma na huhu kai tsaye, ba masokiya wanda yake na gefe ba, da kuma cututtuka wanda suke ainihin na ciwon gaɓɓai, da ainihin cututtuka wanda suke na karkarwar hannu, at-tashannuj, afwan, tremor, wanda hannunki kawai zai fara rawa sai ka ce wata mai farfaɗiya. Sa'annan fitsari zai zama yana wahala, yakan bujiro da fitsari ya ringa wahala, fitsari da ƙyar, zai zama kina yin fitsari da ƙyar. Sa'annan fitsarin zai ringa yayyankewa, idan kin yi fitsari sai ki ji kin koma, idan kin yi fitsari sai ki ji kin koma, duk sakamakon ciwo ainihin wanda yake na tsarewar jinin al'ada. Yana bujiro da cututtuka da yawa. So shi yasa maganin shi so samu ainihin a je ga likita kai tsaye wanda ya san abin da yake yi, ko a gargajiya ko a asibiti.